Assalamu alaikum wa rahmatullah. Masu saurare, za a sauraron karatun fassarar littafin Qurtubiya kenan, babin zakkar fidda kai da kuma babin zakkar farilla da kuma bayanan aikin hajji tare da maulan namu Sheikh Maulana Amirul Wa'izina Sheikh Dr. Abdul Jabbar Hafizahullah. Dan neman ƙarin bayani sai ku tuntuɓe mu kan lambar waya 94 64 00 48. Abubakar Muhammad Al-Jabbari muka yi ƙoƙarin sada ku da wannan zama, hayi sauraro lafiya. Wannan dai shine zama na 11 a cikin jerin karatuttuka.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Lokaci. Alhamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu sallama ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa alihi at-tayyibin at-tahirin wa sahabatihi al-mayamin wa man walahum bi ihsanin ila yawmiddin. Amma ba'du, karatunmu na yau shine babin zakka, zakka da kai. An gama dama daga maganar gama azumi sai fidda kai. Zakkar fidiri wajibi ce a kanmu a yayin cikar azumin Ramalan, mutum ya fitar daga kingin abincinsa mudu guda 4 don taimakon, ya bayar da dawa, ya bayar da gero gare shi da kayansa don fidda kan. Ya sa zan fidda kan a jatta, to da kansa zai fidda kan. To zaira ɗin nan ce, ba mu da zal ɗin nan, zai fidda da kansa, zai fidda kan, haka ne, amma dai zaira ce ba zal ba ne. Zai fidda kan, yawwa, ya bayar da safe a ba mabukaci musulmi. Gama haka nan, musulmi wannan dai yana buƙatar muraja'ar rubutun. Wannan baitin mukyali sai na datsa muraja'arsa. Zakkar da kai wajibi ce, wajabcin sunna, wajibatun wujubar sunani a kanmu, ma'ana bata kai ƙarfin zakkar da ake yi ta nisabi ta dukiya ba. Wajibatun wujubar sunani ita, da haka a yayin cikar azumi ake fidda zakka fidda kai, ba lokacin fidda ita gama azumi, ba a fidda ta kafin a gama azumin. Kuma na Ramalan shi ake fidda kai. A mutum ya fitar daga kingin abincinsa, daga abin da yake na abinci wanda mutum yake amfani da shi, daga irinsa, daga jinsin abin da yake ci, daga shi zai bayar. Kar ya zama na kai a mai wadata ne kuma zakarka tafi da kai gaba da ita ta talakawa. Misali, kai taliya kace ci, kuma ka zo ba da zakafin da kai ka ba da kwaki, wanda shi ma cin tsada yake, to sai a ce tsakin masara. A'a, daga abin da kake ciyarwa daga shi zaka bayar, duk da dai ba wajibi ba ne hakan, an fi son haka ne. Ba dole ba ne in ka ba daga ko me tayi, amma dai an fi son abin da kake cin nan rana ɗaya a shekara zaka ba miskini shi ma ya ci irin wannan. Amin. Saboda haka mutum ya fitar daga kingin abincinsa mudu guda 4. Mudu 4 ba mudu irin na awo ba, na masu sai da hatsi.
Wato abin nan mudun out tiya, da mudun nabi za a yi shi bai kai wannan na awo ba, bai kai tiya ba. Mudun nabi wato bai fi wannan ƙaramin kwanan na awo, baya wuce haka. Rabi ne? To, haka awon ya bayar? To, guda huɗu shi yake ba da tiya, rabin rabi, wani kuma ya ce rabi da rabin rabi. Wai guda huɗu babban kwano mudu na awo?
Shi yanzu wanda ake amfani da shi a yanzu ɗan ƙarami ne, guda huɗu ake ba duk ake bayarwa duk.
Ya goyi haka yake, to haka yake shi mudun nabi ba? Oh, guda hudun gaba ɗaya. To yau to yanzu na fahimci, yanzu magana taka ta fahimtu. In aka ce rabi da rabin rabi an tafi mudu, sai zama kaga awan nasu ya tafi wajen mudu uku kenan. To dai shine mudinnabin an ce 1/4 ne na yanzu haka masu magana suke faɗa. To Allah sai dai da dukka kuka yi magana ba da ka ba. Mutum ya fitar daga kingin abincinsa mudu guda huɗu don taimakon, ma'ana don gabatar da taimako ga raunana. To wannan shi yasa na faɗa muku cewa masu cewa dole kowa sai yayi, to wa za a ba kenan? In kowa ake nufi, suna nufin har almajirai masu bara sai sun bayar. To almajirin da za a ba shi ma sai ya bayar, to wa za a ba? Almajirai za a ba, masu iko su ba marasa iko, haka ake. Kuma ko zakkar farilla ba ta fidda kai ba, an ce mara iko yayi, balle ta fidda kai. Haka mutane su dinga tsananta al'amarin addini, kuma ba lada suke samu ba, zunubi suke samu. Yassiru wala tu'assiru wa bashiru wala tunaffiru. Sadaqa Rasulullah. Daka ya jama'a, ya bayar da dawa, ya bayar da gero. Mana za a iya yin ta da dawa, za a iya yin ta da gero, gare shi da kayansa zai fidda kan kowa, zai fita wa kansa, sai dai wanda ba shi ke ci da kansa ba, mai ci da shi sai ya bayar. Idan wanda ya wajaba ni kansa ciyarwa, wanda yake wajibin sai ci da shi, wanda yake wajibin sai ci da shi, to shi zai mai fidda kai. An fahimci wannan? Dan kar na ci mai ciyarwa shi zai fitar, wannan ta ƙarfi da yawa, ta ƙarfi da yawa, a rage ta. Mai ciyarwa shi zai fitar, ka ɗauka kuma har wanda dan yana ɗan baka abinci shi kenan kuma dole shi zai fitar ma da fitar kai. A'a, kai za ka je a kuɗinka ka sai mudun ka bayar. An fahimta? To Allah ta'ala ya sa mu dace. Zakar fitiri wajibi ce a kanmu a yayin cikar azumin Ramadan. Mutum ya fitar daga kingin abincin samudu guda huɗu don taimakon. Ya bayar da gero, ya bayar da dawa, gare shi da kayansa zai fidda kan. To wannan shine bayanin zakar fidda, babin bayanin zakka. To ai ina cikin wani aikin ban ma tuna shi ba sai yanzu da muka zo nan, sai dai a tuna mun rigingimun da yawa.
Ina wani aikin wala ko tuna magana ban ba sai yanzu da na buɗe littafin. Amin ya Allah. Guda huɗu su ne farillan zakatu: nisabi, cikar shekara, niyyatan. Ka fara da menene? Ka fara da ‘yanci ana wanda ya ci, wato rubutun ne ko buƙatar mutaba'ar rubutun. Ka fara da ‘yanci ana wanda ya ce ba zai ba da zakka ba, ya yi ƙanƙaman, ana so ya naman ranar kiyama, ana babbaka cikin hawuyan. A ba da khiyari, a bai mai buƙata sari'an, a ɓoye ganin ‘yan adan, a baiwa ƙaribi, a jinkirta nesa, a baiwa Kano kan a kai makkatan. Ana son du'a'i ga wanda ka baiwa, gaba mustajaba tana nan a nan. Shi ma na tsakiyar wannan baitin ma duba shi wani satin, rubutun yana buƙatar taƙiƙi. Guda huɗu su ne farillan zakatu, zakka farillanta huɗu ne: na tsayan nisabi, sannan cikar shekara, sannan niyya. Nisabi, kowane abu da za a fidda wa da zakka yana da nisabi, sawa'un kuɗi ne, sawa'un hatsi ne, sawa'un dabbobi ne, dukkan su sai sun kai nisabi. Duk da dai ana shigar da wato duk wani abu na kuɗi wanda yake na siye da sayarwa ne, na kasuwanci, amin shehi, amin malam jiyali, ana shigar da su cikin lissafi. Kuma akwai saɓani cikin a ayanu da ake zakanta wurin malamai. Wasu suna ƙirga duk wani abu wanda ake amfani da shi a siye da siyarwa, ko da na marmari ne, a cikin abin da za a yi wa zakka. Wasu kuma suna cire fawakihu daga cikin abin da ake wa zakka, kamar Malikiya, ba a zakkanta fawakihu, ba a zakkantar kadarori, ba a zakkantar dabbobin da ba a ci, kamar dawaki, kamar jakuna, a Malikiya. Amma a Shafiya kuma ana yi, ana zakkar su suma. Duk da Malikiya kuma akwai ra'ayi na Imam Maliku na halaccin cin doki. Akwai ra'ayinsa, sai dai suna cewa tsohon ra'ayinsa ne, ra'ayinsa wanda ya koma da Allah akai karhancin doki, eh, karahiya. Amma akwai fatawarsa ta dawa da take halatta cin naman doki. To idan an bi ta wannan kenan, kowa Maliki za a yi mai zakka tunda ana cin namansa. Da haka ka fara da yanci ana wanda ya ce ba zai ba da zakka ba, ya yi ƙanƙaman ba da ita. Ina wanda ƙanƙamo yana shi fidda zakka, kuɗinsa ko hatsinsa ko dabbobinsa sun kai nisabi, amma ƙanƙamansa ya hana shi ya yi ta. Mala ya ce ana so ya namansa ranar kiyama, ma'ana za a shigar da shi wuta, a soya shi, a masa azaba da wuta. Allah ka tsare mu, ka kare mu. Ana babbaka cikin hawiyan, ana shigar da shi, ma'ana ana babbaka shi a cikin wuta mai suna hawiyatu.
Allah ka tsare mu. A ba da khiyari, a ba da zaɓaɓɓen abin da za a bayar ya zama zaɓaɓɓe, kar a ba wa Allah gyauro ko fiddau. Fiddau Hausa ce, amma Turanci ya cinye ta, sai da ce dameji. Shi ko dameji Turanci ne, dameji ba Hausa ba ne, Turanci ne ya shigo cikin Hausa, daga damage ya koma dameji, shine fiddau a gun Bahaushe, dameji, fiddau. Gyauro kuma buntuntunan hatsi shine gyauro, wanda da ƙwayarsa ta zama ba ta da ba ta kyau ba, shine gyauro. To kakka ba Allah gyauro ko tsohon hatsi da ya zama suna, shi ne irin wanda zaka da kansa yana gari shi kadai, yana yana, zaka je akwai warin sunan ma, ko an gyara shi an yi fura ko kunu da shi sai kaji yana wannan warin sunar. To kar a ba Allah irin wannan, a ba da khiyari, ba da sabon gero, sabuwar dawa, sabuwar masara, sabuwar shinkafa, duk wani abu da za a ba zama khiyar, a ba Allah zaɓaɓɓe, kakka ba Allah fiddau. Na a'a, fumfuna daban, suna daban. Fumfuna a cikin gyataccen abincin ya lalace ake samunta, ita ko suna a abincin da ba a gyara ba ne ake samun suna. Mana abincin da yake ɗanye da ba a sarrafa shi ba, hatsi idan ya lalace to shi ne yake zama suna. Shi ko fumfuna gyattacce ne yake lalacewa ya zama fumfuna ko hunhuna. Akwai masu cewa hunhuna, ana cewa fumfuna, ana cewa hunhuna, duk abu ɗaya ne. Eh, shi ne ai dama daɗewa ce aji ita ke jawo suna. Amin. To ana sari'an a ba da khiyari a bai mai buƙata sari'an, wato a rabar da gaggawa. Wasu zai zaka a ta ajiyar ta, ana ta gutsutsura ta, ana raban ya zama kamar a biyan wata buƙata. Wasu ma gaisuwa da roƙon iri zakar take zama, zai baka zakka ko wani abu da yake son kai ma ka bashi ko kai masa. Kaga nan zakka sai aje ta ma ana ta duk duba maslahohi, to bar in ba wani saboda akwai tunani iri kaza, ko yana kusa da wani, in na bashi wani zai ci. Haka dan yana raba zakkar a hankali daidai masalihu. A'a, ba kyau, ka fitta ita dan Allah, ka ba da ita dan Allah, wanda ya cancanta zaka ba, duk wanda ya cancanta ka bashi. To muskilar da ta faru kenan a yanzu, lamarin addini ya zama maslaha, sai addu'a. Allah kai mana sutura. Kuma abin ban takaici da bakin ciki cewa malamai su ne lamba ɗaya yanzu a gun mai da addini maslaha. Kwarai, shi ne abin da ya jawo kaga jahili ba da uzuri, ba yana da uzuri gun Allah, saboda kai malami da yake ganin ka san addini ka mai da shi maslaha, kaga shi ma shi zai ɗauka ma cewa daidai ne ma, ba koyi zai da kai a matsayin tun da kayi koyi ka ba, a'a shi zai a matsayin ma haka ya kamata a yi. Shi yasa malam ya ce a bayar sari'an a ɓoye ganin ƴan adam, ka ɓoye ganin ƴan adam. Shi dai wanda za a ba an so a gaya mai zakka ce, amma ba ma'anar wannan yadda wasu ke ba a tara mutane a raba sai ce an ce a bayyana, ba haka ake nufi ba. Ka gaya wanda za ka ba cewa wannan zakka ce, amma da yawa za su ba zakka ba su ce zakka ce don me, wai ba za ka girman abin za ka dole ce ta sa suka bayar.
Za ka kawai sai a baka a matsayin kyauta ce ta isa. A'a, sai a ce ma zakka ce. To shine ba da bayyanawa. Wasu ke ɗauka a ce a bayyana a tara jama'a, ko ma a je rediyo a yi sanarwa, sai a zo a dinga yaga, a dinga yaga, a dinga yagawa. Ita kuma an fi son ka ba mutum da ita, ka ba mutum abin da zai yi jari da shi. Haka ake so, shi ma ta shekara ya fitar, a dinga samun lambar tana raguwa. An fi son haka, ba a fiye son a yayyaga tan nan yadda za ta zama kutu yaubin ba. An fi son a ba da ita da kauri. To idan gidan zakka an tabbata rabon zakkar za su yi, ba laifi a ba su. An tabbata raba ta za su bisa ka'ida, ba bisa san rai ba, kuma ba za a dan waken zagaye da ita ba. Maimakon a raba wa mabukata, a raba wa kai. To wannan bai halatta ba. Dan an tabbata to inda an tabbata ba za su raba jama'a ba, ko za su sarri a gun raban, bai halatta ba su ba. Amma an tabbata za su raba ne, to wanda ya ga zai ba su don rage aiki, don su rage masa aiki, ba laifi. Amma ba na jin fama ko wanda zai ba da zakkar ta sai ya ba su. Ana kaiwa ɗin kuma da yawa, eh, wanda suka bayar ɗin. To wannan abu ne daban da ilimi akai, ba zan shiga ba, ba na son in shiga cikin harkar da ban santa ba. Nan zakka ƙwarai, ai mutum takwas Allah ya ba zakka, ciki akwai mabukata, su ne lambar farko, ko wanda ake bi bashi, shi ma za a iya bashi zakka don ya sauke bashi. Kuma a zai dai ka bashi ya mayar ma. Sai ka bashi dan watu aka ce ku bayar, ba ku zame ba, ka bashi ya dawo maka da su. Na ko ba kwa shirya mutum? A ba dan Allah zaka bashi ba? Ai dan Allah zaka bashi ba dan kai ba. Ko ba kwa shiri da mutum, a zaka iya bashi zakka. Wace sai kana da shiri da mutum? A in dai an san yana cikin waɗanda Allah ya ce a ba shi kenan. Magana dai ɗaya ce, jama'a mu kiyaye mai da addini maslaha. Babin zakka, shafi na 12. Baitin da muka wuce na baya wanda na ce zan duba, a wato wani abu da ake cewa kan matar sarki da ido da ta gani. Shi baitin ɗugwanta ɗin ne guda biyu suka kusan haɗewa, sai na karanta su a nun guda, sai na ce suna nan, wannan su ya ɓatar da ma'anar baiti. Amma daga da na koma a tsanaki na duba, sai na ga wato sunnatan ne kawai, ƙarfi ne bai sa ba, shi ne da ɗauka na kan sunanan. Shi mai rubutu da ya sa ƙarfi kan nunin nan sunna, to sai in daɗa fahimtar can ɗigon ne ya haɗe, sai ya zama sunnatan. To a sa ƙarfi akan nunin, shikenan karatu ya fito. Ma'ana abin da malai yake cewa, ya bayar da safe a ba mabukaci musulmi, gama haka nan sunnatan, wato haka nan sunna ta fidda ita take, gama haka sunnar fidda ita take, haka nan sunnatan, gama haka nan sunnatan, wato gama haka nan sunnar fidda kai take, ba da ita da safe a ba miskini musulmi, kuma da safe.
Shine sunnarta. Amma wanda bai samu iko ba sai bayan zawali ko da yamma ko ma da daddare ta yi, sai dai sunnarta da safe kan afta idi. Shikenan karatun. Kuskuren dugon da ya kusa na biyu sai kuma bai ƙarfi akan nungudan ba, sai na kalli bakin a matsayin sunanan, to sunanan zai zama bakin ma'anar ta buya, amma sunnatan ma'anar ta gama haka nan sunnatan ma'ana haka sunna ta nuna. Alhamdulillah. Sai baiti na gaba, wa kenan? Ad-Doktor Abdul Jabbar. Haka ne? Allah ya ɗayyaba shi, ya masa albarka, ya raya shi, ya sa cikin jarumawan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallim. Masha Allah. Allah ɗayyaba, ɗayyaba. Salli wa sallim. Ga kuma sayyidatu nisa'il alamina Nana Khadija. Allah ya ba mu albarkar al'ummul kubra, ya kuma raya mana Khadijatul Kubra, ya tsayyaba ta mata albarka. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Allah ɗayyaba ta. Jama'a, jama'a, baiti na gaba wanda shi ma nace zan duba shine wanne? A fara ka fara da yanci, shi ma ma'anar tasa a fili take. Wato nau'in da Allah ya ce a ba zakka guda takwas ne yadda Allah lissafa. To a cikin takwas nan ya ce wa firriqab, a ci da ita gun ƴan tawuyayu waɗanda suka zama bayi daga ƴan al'ummar musulmi da ba su da kuɗin da za su iya fansar kansu, ba su da wani da zai iya fansar su a danginsu. To an so a dukiyar zakka a dinga siyan irin waɗannan ana ƴanta su. Sai malam ce to da shi za a fara ƴanta wuyayi, a fara da ƴanci. To ka fara da ƴanci. In za ka fitar da zakka to fara da siyan wuyayi, in kuɗin sun kai ka ƴanta. Ya fi ka ɗau sadaka ka ba ɗa, ka sai wanda shi bawa ne ma ƴanci yake nemo kansa, yadda zai zama ma yana da haƙƙi na rayuwa. To shine aula da a ce maka fiye da kowa, sannan sannan sannan. To shine ka fara da ƴanci. Allah ya ganar da mu. A baiwa ƙaribi a jinkirta nesa, a baiwa Kano kan a kai Makkatan. Ana son du'a'i ga wanda ka baiwa, wanda aka ba. Ai mun wannan gaba mustajaba tana nan a nan, wanda ya baka kai masa addu'a. Sabanin yadda wasu da Allah ya jarrabta da butulci ga masu kyautata musu. Akwai wanda ba zakkar zai karɓa zai ce kwacen Allah, shine godiyar da zai Allah ne ya kwata, ba da wanda ya bashi ba dan yana so ya bashi ba, da haka ma'ana bai gode ba. To wal iyazu billah. Ce aka kai mai addu'a alkhairi. Wani ma ya ce Allah ne ya san gaskiyar abin da ya kamata a ba mu, aka langara mana dan alai. Wal iyadu billah. To wannan shine butulci, Allah ka tsare mu. Amma ya ce ana son du'a'i ga wanda ka baiwa, gama mustajaba tana nan a nan, kai masa addu'a ta alkhairi, Allah ya masa albarka, ya tsara masa arziki, ya tsare masa idan nasara zuwa ƙarshe, jikansa jikan iyaye, haka ake so. Wanda ya baka zakka kai masa. Allah ka datar da mu. Babun farlan haji. Farlansa iramu tabbata niyya dawabi da tsayawa akan arfatan. Daga cikin farlan haji ihrami shine shiga cikin harami. Haram yana shigarsa kowane gari, kowace ƙasa suna da miƙati. To ana yin ihrami daga miƙati. Babu ihrami ga wanda ya shi kafin miƙati. An ji ko? Jabr yana kan wanda ya wuce miƙati. To za ka yi ihrami kamar da aka sani. Shine farla ta farko a cikin ayyukan hajji.
Sannan tabbatar da niyyar hajji, domin hajjin iri-iri ne, to ka tabbatar wani iri za ka yi. Ifradi ne, kirani ne, tamattu'i ne, kuma dan a rabe tsakanin hajji da umra, nan duk wannan aikin niyya ne, domin ita ma umrar daga miƙati ake ɗauka kamar hajji. Ɗawafi shine farilla ta gaba, zagayen ɗakin Ka'aba, da tsayuwa akan arfatan, da tsayuwa Arfa, da sa'ayi tsakanin Safa'u da Marwa, idan ka kula za ka san hamsatan. Daga wajiban hajji ko farillan hajji akwai sa'ayi. Bayan an gama ɗawafi a Kaba, za kuma a yi sa'ayi. Sa'ayin nan ana yin sa a tsakanin Safa da Marwa. Idan ka kula, ma'ana ka ƙirga waɗannan da muka ambata a baya, za ka san hamsatan, za ka ga ka samu biyar. To mu kwana nan. Farillan ihramu ta ba ta niyya, dawabi da tsayewa akan arfatan. Da sa'ayi tsakanin Safa'u da Marwa, idan ka kula za ka san hamsatan. To wannan ba sai mu tsaya nan, mun karanta ba'alin farallai, za kuma mu dora in Allah ya nuna mana rana ita yau. Jama'a.